Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Samiha ‘yar mace, kashi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Samiha kuwa tana kwance akan gado tana hawaye, ta ji wayanta yana ringin. Ta san dai ba mai kiranta sai Nasir. Da kamar ba za ta yi fikin ba, sai kuma ta fasa ta ɗaga. Cikin dashewar murya ta yi masa sallama. Amsawa yayi sannan ya ce, "Mai Sabiha, yanzu haka ina garin ku, kin san na ce miki mum ɗina ma a nan take. Yanzu haka ma ina gabanta. Zuwa yamma zan zo muga juna domin ba maganar wasa a lamarin nan. Ga mum ɗina maku gaisa kafin ta ganki." A'a Nasir, na yafe. Sai dai ina so ka sani, gaskiya ba zan yi haɗuwa da kai ba, domin ina tsoron kar ka ganni ka ji ban maka ba. Saboda haka ina gani kawai mu haƙura da junanmu. A'a Sabiha, don Allah kar ki ce haka. Wallahi ina son ki. Komai muninki, komai kyawunki. Please kar ki guje ni bayan kin koyar da ni son ki. Please Sabiha, ina son ki. Kai haƙuri kawai sai wata rana. Ɗet ta katse kiran. Ajiyan zuciya mam ta sauke ta ce, "Na ji komai Nasir, saboda haka ni ma ban yadda ka auri yarinyar nan ba. Akan me za ku kwaso min kara da kiyashi? Don haka gara ka nemi wata kawai ko kuma ni in nemar maka." Shi dai Nasir kasa cewa komai yayi, ya tashi ya fice ya bar gidan. Masaukinsa ya nufa yana tunani a zuciyarsa. Tabbas ya kamu da son yarinyar nan duk da bai taɓa ganin ta ba. Amma muryanta ta zama masa abin farin ciki da nishaɗi. Don haka ya zama dole ya shawo kanta su yi auren su. Ranar da ya Nasir ya kwana yana tunanin Sabiharsa. Gashi yana son ya ji muryanta. Amma ya kira ta ta ki ta yi fikin. Ƙarshe kalaman soyayya ya tura mata. A haka dai har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da shi. Ita ma Samiha a nata ɓangaren hakan ne. Kwana ta yi tana tunanin Nasir. Ita kam ya za ta yi da san da ke wahalar da ita. Ya zama dole ta san abin yi. A gaskiya in bata auri Nasir ba akwai matsala. Don haka za ta dage da addu'a. Wala Allah wata rana ya zama nata. Washe gari kuwa Nasir yana dawowa gidan mom. Mom ta tsare shi da faɗa tana cewa, "Nasir, wannan karan ba zan yadda ba. Kafin ka tafi dole ka tsayar da matan da zaka aura. In kuma ba haka ba, ni da kaina zan zaɓa maka." A'a mom, ki haƙuri. Amma tun da kin matsa dama mun yi magana da Adda akan na auri Basma. To ina ganin yanzu zan amince da auren Basma. Kila ya kwantar miki da hankalinki. Salati mom da saka ta ce, "Na shiga uku ne Halima. Yanzu Nasir ka rasa wacce zaka aura? Sai Basma jinin Habiba? To a hirɗinka. Nasiru, ni ba za ka kashe da raina ba. Amma fa mom ke kika ce sai na yi aure. Shi ne nake ganin gwanin na auri Basma kafin mu daidaita ni da Sabiha. To bari ka ji Nasir, ni dai ba zan taɓa bari ka auri dangin Habiba ba. Irin mugunta da munafurci. Me ma ka gani a jikin wannan busasshen yarinyar ne? Haba son, kar fa ka manta da irin bakin kishin da Habiba ta nuna min. Kai kanka ka sani ba son ka suke yi ba. Shi yasa take yadda har yanzu arba muku gadon ku. Amma shi ne kake nema ka haɗa iri da su?" Nasir ya ce, "Wai ma me yasa na zo na bar aiki na ne? Ni fa momi a yanzu kan ina buƙatan aure. Saboda haka mom kawai ki bari na aure Basma zai fi sauƙi. Ni fa momi ba wai son ta nake yi ba. Kawai dai bana son mu lalata zumunci ne." Nasir kenan, lalle ka faɗa hannun su Habiba. Don haka ya zama min dole in tashi da addu'a, don ba zan taɓa bari su raba ni da kai ba. Shi da Nasir ficewar sa ya bar gidan. Samiha kuwa duk abin da yake faruwa a kunnenta. Don haka wani kuka mai ciwo ya zo mata. Yanzu Nasir ɗin take mutuwar so, yake maganar zai auri wata? Ita kam ya za ta yi da rayuwanta? Kuka sosai take yi tana tunanin ummanta da kuma irin soyayyar da suka yi da Safwan. Amma a ƙarshe ya buge da auren ƙanwarta saboda irin sharrin da aka mata. Yanzu haka ta san suna can suna soyewarsu suna kula da junansu. Ko a wani hali ummanta take yanzu? Ummi kuwa tunda Alhaji Sammani ya kai ta gidansa ba ta da abun yi sai kuka. Gashi yaransa san ba su da kunya sun gama raina ta. Iyayensu kuwa babu ruwansu, kowa harkansa yake yi. Kowa abun da ya ga dama shi yake yi. ‘Yan matan yaransa kuwa har wanki suke ba wa Ummi kuma dole ta yi. Ga yunwa don baya ba su abinci sai ya ga dama. Kowa ciyar da kanta take yi. Tuni fa Ummi ta yi baki saboda wahala. Farin bilicin ɗin nan tuni ya dishe, ta kuma baka kiran tamkar dodo. Duk fatarta ta yi wani tabbare tabbare. Ga Alhaji Sammani sai ya ga dama yake bata abinci, amma ya maida ta tamkar injin. Duk dare sai ya zo mata, kuma da ya gama ya wata da zagi har ma da duka. Ga yunwa. Ta yi da na sanin auren Alhaji Sammani da ta yi, domin kwaɗayi ya kai ta ga wahala. Gashi Alhaji Sammani ya sa tsaro a kanta, babu halin ta fita balle ta gudu. Ita ko maman Ummi tana cin tana kore. Yatta ta auri mai kuɗi, domin ta je neman ta aka ce sun tafi Amerika honeymoon. Tun daga nan maman Ummi ta hau kore.
'Yata ta tafi Amurka da mijinta, sai dai 'yan bakin ciki su mutu. Kullum sai sun yaɗa Umma magana. Maman Ummi har da cewa, a ita ta san hajjin bana da ita za a yi shi. Domin kuwa da su Ummi sun dawo za ta fara dangwalan arziki. Ikram kuwa karatunta ya yi nisa yanzu, tana SS2. Komai na surar 'ya mace ya bayyana a jikinta, ita ma ga diri ga kyau tamkar Samiha. Don haka Safwan juriya kawai yake yi, domin ya matsu iya matsuwa da ita. Amma ya fi son sai ta kammala secondary sannan ya fara rayuwar aure da ita. Sai dai yana ganin kamar ba zai iya ba. Don haka ya fara koya Ikram wasanni, amma fur ba ta sakar mai, saboda ita kallon mijin ‘yar uwar take masa. Haka dai suke zama har Hajiya ta yi tafiya. Da haka wata rana ya lallaba ya je wa Ikram, akan sai ta ba shi hakkinsa. Nan ya fara sarrafa ta da wasanni iri-iri. Amma Ikram ta sa kuka ta ce, ita ba ta ci amanar Anti Samiha ba, domin ita ba matarsa ba ce ba. Samiha ita ce matarsa. Wannan furucin ya sa Safwan yin fishi ya daina kula ta. Hajiya tana dawowa ya tattara kayansa ya bar ƙasan baki ɗaya. Ya tafi wani kwas a can ƙasar Ingila. Nasir fa sosai rasa nutsuwarsa domin son Sabiha ya yi masa mugun kamu. Gashi yanzu ko ta ya kira baya samu. Ya tura mata text messages ya fi 100 amma ba reply. Gashi shi yanzu wata irin buƙata yake ji tana taso masa. Da aka yi amincewa Adda akan zai auri Basma. Adda ta yi farin ciki sosai inda ta fara shiri tare da gyara Basma. Duk da Nasir har yanzu ko kula Basma baya yi, domin shi auren huce takaici zai yi. Saboda Sabiha ta guje shi, wataƙila mayaudariya ce. Takanas ta Kano, Nasir ya aika ƙanin mahaifinsa Maiduguri don su nema masa auren Basma. Zuwa gidan man kuwa sai ya ga dama yake zuwa, domin a cewarsa ya tsani Samiha, baya son ganin ta. Gashi da alamu mum ta sa an zubta cikin da ke jikinta har ma ta saka ta a school. Don wannan ya daina zuwa gidan mum. Mum kuwa da ji labarin an bashi Basma, ta shirya ta je har garin Potiskum. Suka yi tsiya-tsiya da Adda akan bata amince ba. Adda kuwa sai cewa ta yi, yau ai aikin gama ya gama tunda Nasir ya amince kuma sai yanda muka yi da shi domin aure dai babu fashi. Idan kuma kin isa ki hana mu gani. Mom ta ce, shikenan ni na san hukuncin da zan yanke. Hajiya Habiba ta ce, wani hukunci kuma bayan Nasir ya riga ya shigo hannunmu? Ai baki da wani hukunci. Halima, aure dai an yi an gama. Gado kuma sai na so a raba shi sannan za a raba. Mom ta ce, ai kuwa dole a raba gado a sauke wa abbansa nauyinsa. Don haka ki saka a ranki nan da jibi za a zo a yi rabon gado. Kamar yadda mom ta ce kuwa hakan kuwa ya faru. Domin yau Adda tana zaune aka yi sallama da ita. Aka sanar da ita cewa Suleiman ne suka zo. Domin Hajiya Halima ce ta gayyace su zuwa rabon gado. Ita kuma dama ta shirya domin har Nasir ta kira ta ce masa tana son ganin sa. Su masu Zainab duk suna gidan. Don haka mam ta sa aka shigo da Suleiman har babban falon gidan. Adda kuwa sai cika take tana batsewa. Dama mum har da lauyan Abba ta kira su a waya ta ce masa ya zo. Don haka Suleiman suka nemi a sanar da su iya dukiyar Abba da kadarorinsa. Nan take lauyan Abba ya zayyano komai. Nan take Liman ya fara rabon gado kamar yadda musulunci ya kayyade. Inda kowa ya samu gidaje da gonaki da kuɗaɗe. Amma shi Nasir gidan da suke ciki a yanzu ya zo a cikin gadonsa, kuma takardun gidan suna hannun Adda. Inda Liman ya ce a kawo takardun, domin kowa ana so a bashi ne kadararsa a hannunsa. Nan fa Adda ce ba wasu takardun da za ta ba da, domin ai Alhaji ya riga ya mallaka mata gidan a matsayin kyauta. Mum ta ce, wannan kuma zance ne domin kuwa ba wanda ya san da wannan kyautar. Saboda haka dole ki fito da takardun gidan nan. Nan fa suka fara sa'insa a tsakaninsu, tsakanin Mum da Adda, har su Liman suka tsawatar musu. Sannan Liman ya ce, yana so Adda ta ba da shaidar kyautar gidan da Abba ya yi mata. Nan fa ta fara inda-inda alamun bata da gaskiya. Nasir ya ce, ina ga tunda ta ce Abba ya mallaka mata gidan, kawai ba sai an ga shaida ba. Mom ta ce, yi mini shiru, sha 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 kawai. Ai sai ta fitar da takardun gidan nan tunda ba nata ba ne. Nan lauyan Abba ya ce, tabbas duk kyautan Alhaji yana yin sa a rubuce ne saboda gudun rikici irin haka. Kuma bai rubuta ya ba wa kowa gidan da suke ciki ba. Nan lauya ya karanto musu irin kyaututtukan da ya yi, wanda ma da yawa ba san ya yi ta ba. Nan fa dolen Adda ta tashi ta ɗauko takardun. Dama ɗakin Alhaji ta ɗauke su domin tana son gidan ya zama mallakinta. Haka aka yi rabon gadon aka gama, Adda sai jaraba take yi. Lauyan Alhaji kuma ya ce, idan bata gamsu ba, za ta iya zuwa kotu a sake rabon. Duk da gadon sa Adda ya fi na Nasir yawa saboda sun fi su yawa, amma ita Adda idan tana kan gidan da suke ciki. Ta ce babu wanda ya sai tashe ta a gidan mijinta. Nasir ya ce, dama Adda ai ba wanda zai tashe ki a gidan nan. Mom ta ce, to bara ka ji, shi wancan ɓangarorin da babu kowa, haya zan saka. Nasir ya ce, haba dan Allah mom, haya kuma a gidan nan? Mom ta ce, sai ka hana ni, in ma ban sa haya ba, ai ina da ‘yan uwa. Saboda haka, Duk wanda na ga daman ya zauna, zan kawo shi ya zauna. Don kuwa ba zan bar gidan a haka ba a cika shi da bare, ba zai yiwu ba. Ita dai Adda zage-zage ta yi, wai bata ga wanda isa ya zo gidan ya zauna ba, sai dai in ba ta raye, domin da gidan da Nasir duk mallakinta ne. Mom kuwa cewa ta yi, wallahi Habiba, sai na nuna miki sharrin ki kaɗan ne, mu zuba mu gani. Samiha kuwa san Nasir in ban da wahalar da ita babu abin da yake yi. Ta rasa wannan wace irin jaraba ce ta son wanda bai ma san tana yi ba. Ita yanzu ta yaya za ta iya bayyana wa Nasir kanta a matsayin Sabiha? To bayan Nasir ma, in mum ta gane za ta amince kuwa duk da irin sanin take mata? Ita yanzu ya za ta yi ne? Kila san Nasir shine zai kashe ta. Gashi yanzu ta ji wai, yaya Nasir aure zai yi. Shikenan ta san ta rasa sa. Baya ma ya ɗau matarsa su tafi Abuja. Kuka sosai Samiha take yi mai cin rai. Cikin kuka ta ce, Haba yaya Nasir, kakka auri wata ka bar ni, domin ka fa zuciyata take bugawa. Na san in na rasa ka na gama yawo. Wayyo ne Samiha, ina zan saka raina. Zuciyata baki min adalci ba, da kika kamu da son wanda ya tsane ki. Ummi ce a tsakiyar gidan Alhaji Sammani tana shara tana kuka. Matansa kuwa da yaransa sai dariya suke yi. Uwar gidan Hansai ta ce, Ba dai kun ce yaran zamani kuɗayi kuka iya ba? Da zaran kun ga mutum da mota da babbar riga, sai hankalinku ya tashi ku da iyayenku makwaɗaita. A dole kun ga attajiri. Alhalin kuma ba ku san komai akan halin mutum ba. To gashi aike da ƙuruciyarki rayuwarki tana neman lalacewa. Huwaila ce ta tsakiya ta ce, Aike dai bari yaya, ai dama an ce inda kuɗayi da wulaƙanci. Don haka ki sauri ki gama sharan nan, ki yi tuƙin tuwo gashi can yana kan wuta. Haka Ummi tana kuka. Ta tashi ta je ta fara tuƙa katuwar tukunyar gidan. Tana yi tana kuka domin ta san in bata yi ba yaransu za su iya dukanta. Tana cikin tuƙa tuwon ta ji amai ya zo mata. Da gudu ta tashi ta je, ta durƙusa tana kwarara amai. Alhaji Sammani ne ya fitar daga cikin ɗaki ya ce, Me nake gani ne haka Hansai? Yo miye kuwa Alhaji in ba ciki ba? Ciki ke gare ta. Ai ni na kula da yanayinta, kila ma cikin nata ya kai wata 2. Alhaji Sammani ya ce, Maza Hansai, ki je ki samu maɗaci, ki jika ki ba ta sha. Domin kuwa na gama haihuwa, ba wata haihuwa da zan ƙara. Wa'innan yaran ma sun ishe ni. Ku san duk yanda za ku yi ku zubar da cikin nan. Daga nan ya shure Ummi ya shige ɗaki abinsa. A guje Hansai ta je bayan gida ta samu maɗaci, suka murza da ruwa. Ummi na kuka na ihu, Suwai ba suka danne ta. Hansai ta ɗora mata maɗacin nan dukkansa cikin babban mudu. Sannan suka cika ta suka koma bakin aikinsu. Ummi kuwa ta ringa murƙususu tana ihu wayyo cikinta. Amma ba wanda ya kula ta har Alhaji Sammani da ke ɗaki. Haka ta yi ta ihu da burburwa a filin gidan. Amma ba wanda ya ji tausayinta har jini ya balle mata. Kafin ka ce me Ummi ta sume. Jini kuwa sai gudu yake tamkar ruwa a filin gidan. Har su Hansai suka tsorata da ganin hakan. Hansai ta ce, To Alhaji ka fito kar irin mutanen ta mutu a gidan nan ka ja mana jangongon. Alhaji Sammani ya fito ya ce, Yo ta mutu mana, ai ban da asara, kuma ku san duk yadda za ku yi ku tsayar da jinin nan. Ya yi fice wasu abinsa ya bar gidan. Ikram kuwa tunda Safwan ya bar ƙasar ta rasa me ke mata daɗi. Kwata-kwata kullum bata da walwala. Gashi ko a waya Safwan bai kiran kowa. Ita kanta Hajiya a cikin damuwar rashin jin Safwan take. Ita kam Ikram bata san ta saba da shi haka ba sai yanzu da baya nan. Domin kuwa sai yanzu ne take jin tana son irin wasannin da ya Safwan yake mata na ma'aurata. Gaskiya a yanzu tana son mijinta a kusa da ita. Ita kam ya za ta yi ne? A ina za ta gan shi? Ta sha shiga ɗaki ta yi ta kuka rashin ya Safwan. Ita tana son wannan abubuwan da yake mata. Gashi yanzu ya yi fushi saboda ta ƙi bashi haɗin kai ya bar ƙasan. Ita dai yanzu tana ji a zuciyarta ta kamu da son ya Safwan. Domin take jin ƙawayenta suna faɗa akan in ka kamu da son mutum ga yanda kake ji. Lalle ne ta kamu da son ya Safwan soyayya mai tsanani. Sai dai ta san gaskiya tana yaudaran kanta ne. Domin kuwa ba za ta taɓa iya soyayya da mijin yayanta ba. Shi ma kansa ya Safwan ɗin ta san ba son ta yake yi ba. Kawai dai yana sha'awar ta ne a matsayinta na matarsa. Amma ta san Anti Samiha yake so har yanzu, kawai dai ya ɓoye ne a zuciyarsa. To fa lalle ya zama mata wajibi ita ma ta ɓoye soyayyen take masa domin gujewa wulaƙanci da reni. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne aka ɗaura auren Nasir da Basma, wanda aka ɗauro shi a garin Maiduguri, wanda aka zo Potiskum aka yi shagali iri-iri. Amma dai mum sun bata yi farin ciki da wannan auren ba, don ko gayyata ma bata yi ba. ‘Yan uwanta ne da suka je kawai suka zo mata domin taya ta murna. Ita ko Adda, tamkar ta zuba ruwa a ƙasar sha don daɗi ta da yaranta. Domin kuwa burinsu ya cika, sun kama Nasir a hannunsu, sai sun mallaki komai nashi har da gidan da suke ciki. Da haka Adda ta zauna da Basma ta ce, Dole ne fa wannan aure da na haɗa ki yi biyayya. Domin kuwa da ba da na tashi tsaye ba, kin sani uwarsa da bata bari an yi ba.
Saboda haka wannan gidan da muke ciki nake son ki saka shi ya mallaka min shi da zaran kin samu kansa. Domin da cikin kadarorin da Alhaji ya mallaka na fi son wannan gidan. Basma ta ce, shikenan adda an gama, gida kam tamkar ya zama naki. Samiha kuwa tunda aka ɗaura auren Nasir da Basma ta shige ɗaki zazzaɓi ya rufe ta. Domin kuwa tunda mata sanar da ita maganan auren Nasir ta rasa kuzarinta, domin ta san shi kenan ya mata nisa, sai ta mutu da sansa. Don haka tunda suka zo garin Potiskum ba ta da lafiya. Amarya kuwa ana da shirin tafiya Abuja ita da ‘yan uwanta. Domin a gidansa ne na Abuja za ta zauna. A lokacin da aka fito da amarya Basma daga gidan ne domin su je Damaturu su har jirgi zuwa Abuja. A lokacin jikin Samiha ya yi tsanani har ta sume. A ruɗe mum ta kira wayan Nasir akan ya bar duk abin da yake zo yanzun nan. Amma ya ce mata yana airport domin yanzu jirgin su zai tashi. Mum ta ce, "Wayyo ne Halima, sun gama min da yaro. Yanzu a ce ko sallama Nasir bai zo mun yi ba, bari ya kama amaryan inganta, kawai ya ɗauki abinsa su tafi." Wallahi Habiba, sai na nuna miki ni na haifi Nasir ba ke ba. Bayan da mum ta iya haka ta cicibi Samiha ta saka ta a mota ta nufi asibiti da ita. Bayan gwaje-gwaje likita ya kira mum ofis ɗinsa ya sanar da ita cewa lalle yarinyanki ta sa tunanin wani abu a ranta, kuma da alamu akwai abin da take so. Muddin bata samu abin da take so ba za ta iya shiga wani hali. Saboda haka sai ku bi ta a hankali, ku gane me take so domin ku yi ƙoƙarin samar mata shi. Shikenan likita, na gode, zan yi amfani da shawarar da ka bani. Fata na dai shine ta farfado. Kar ki damu Hajiya, za ta farfado nan ba jimawa ba. Likitan ya ce. Mom ce zaune akan kujerar da ke jikin gadon Samiha da take kai. Ta yi tagumi da alamun tunani take yi. Kawai sai ta ji muryar Samiha tana cewa, "Yanzu shikenan ba zan taɓa rayuwa da kai ba? Please, kai tausayin zuciyar take muradin ka mana. Don Allah umma ki faɗa masa shi nake so. A kansa na san menene so." A razane mom ta jiyo ta ce, "Samiha, wa ke so haka?" Sai ta ga ashe Samiha bacci take yi, mafarki ne kawai ta yi. Samiha kuwa zuwa can ta buɗe idanta tana kallon ko ina. Miƙewa ta yi tare da salati sannan ta ce, "Mom, ina ne nan kamar asibiti?" Mom ta ce, "Eh, asibiti muke Samiha." Yanzu Samiha, ashe kina makal da son tsohon mijinki a ranki shine baki sanar mun ba? Kenan Samiha ba za ki yi karatunki ba? Ki sani fa saura kaɗan ki zama cikakkiyar likita. Me yasa ba ki mai da hankali akan karatunki ba domin ki zama wata abar faɗa a ƙasan nan? Domin ki zama wata abar faɗa a ƙasan nan har ki samu ki tallafi al'umma da kuma iyayenki. Bilis Samiha, ki tuna fa. Shi saurayin naki ko da aka miki kasafi ya guje ki. Sai ya so kanwarki. Don haka dole ki haƙura da shi. Komai san da kike masa, domin kuwa a yanzu mijin ƴar uwarki ne. Don na ji duk irin abubuwan da kike faɗa a cikin bacci. Cikin kuka Samiha ta ce, "A'a mom, ba na son Safwan, domin na haƙura da Safwan har abada, na bar wa Ikram shi. Kawai dai mafarki nake akan wani wanda na kamu da sansa a cikin bacci. Kullum na kwanta sai na yi mafarkinsa, kuma a mafarkin ma ya tsane ni. Kawai ni ce nake son sa, har abin yana nema ya taɓa min zuciyata. Domin a zahiri ma ina son sa. Sai dai ban san ko waye ba ne shi ɗin. Kila ma ba mutum ba ne." Ajiyan zuciya mom ta yi sannan ta ce, "Shikenan baby, kin yi gamo ne amma zan sa a rinka miki addu'a. Allah ya baki lafiya." Amin. Samiha ta amsa. Mum kuma ta fice a ɗakin. Mum tana fita Samiha ta ce, "Ki haƙuri mum, ba zan iya sanar da ke cewa ɗanki Nasir nake so ba, shi yasa na yi miki ƙarya. Don Allah ki yafe min." Abuja. A Abuja kuwa tuni ‘yan kawo amarya sun koma domin koyo kwanan su biyar da tarewa. Sai dai Basma sam ta kasa gane kan angon nata. Don har yanzu bai bata hakkinta ba a matsayinsa na mijinta. Don sam kwata-kwata baya zama a gidan sai dare yake dawowa. Kuma da ya dawo zai shige ɗakinsa ya kulle. Washe gari kuwa tun asuba yake barin gidan. Don haka yau a cikin kwana na biyar, Basma ta ɗau alwashin yau sai ya bata hakkinta. Don haka ko dare yayi ta sha wanka. Cikin wata irin matsayaciyar sleeping dress ta nufi sashin Nasir. Ta kwanta akan katuwar katifarsa ta gadon hutu. Ɗakin sai kamshin turaren Nasir yake yi. Don haka Basma ta rungumi filo ɗin Nasir. Tana ji tamkar shi ta runguma. Hannunta ta saka ta kashe wutan. Ta kunna dump light green color. Ta shiga cikin tattausan filin blanket ɗin Nasir. Har bacci ya fara ɗaukar ta can cikin dare kuma Nasir ya shigo ciki. Ko da ya shigo bai zaci da mutum a ɗakin ba. Da aka yi shige bayi yayi wanka. Yayi na filfili yayi addu'a sannan ya cire jallabiyan jikinsa. Ya riƙe daga shi sai gajeren wando. Ya haye gadon ya shige cikin blanket ɗinsa. Kawai sai ya ji an rungume shi ana kissing ɗinsa. Da sauri ya ture ta ya fita a blanket ɗin. Ita ma ta bi shi ta ce, "Haba Nasir, yau kwananmu nawa da aure amma baka taɓa bani hakkina ba. Me kake nufi ne? Ni fa ban gane ba." Ai ba za ki gane ba. Ni fa ban san yadda aka yi na amince na aure ki ba, domin a kowace zuciya ta take so. Dan kawai ki yi haƙuri a duk yanayin da kika same ni.
Haba Nasir, ƙarya kake faɗi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka san tsawon lokacin da ɗauka ina son ka har na same ka? Shi ne kake guje min? To ya zama dole ka bani hakkina domin mu zama abu ɗaya. Ba wani hakkinki da zan baki a yanzu domin ni bana jin komai a kanki. Ƙarya kake yi Nasir, ya zama dole mu raye wannan daren a matsayin ma'aurata. Don haka dole ne in fanshe duk wani irin so da nake maka. Nasir ya saka wata mahaukaciyar dariya, sannan ya ɓata rai kamar ba shi ya dariyan ba ya ce, "Ashe ke mace ce marar aji da kamun kai. To bara ki ji da kyau. Ango ne yake neman amarya, ba wai amarya ta nemi ango ba. Don haka da yake cewa zaki more irin son da kike min, to ai ba na saka kike so ni ba. Mahaukaciya kawai. Get out from my room." Kai, Basma kenan, waye ga ɗaukan fansa. To ai kenan. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.